Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin abun mamaki. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 243, yake cewa duk wanda ya ga abun mamaki a cikin mafarkinsa, haƙiƙa yana nuna cewa zai zama azzalumi, ko kuma a'a, zai ga wani zalunci da zai mamaki akan yadda aka yi zalunci. So da haka in ka ga abin mamaki a mafarki, mewa wani zalunci ne wanda yake zai zo kwatsam, kuma ya zo da yanayin da zai baka mamaki din. Amma idan mutum ya ga abin mamaki amma yana da alaƙa da wani wanda ya rasu, to haƙiƙa wannan zai iya nuna cewa idan mutumin da aka ga abin mamaki a kansa ya rasu, ya riga ya rasu, akwai matsala. Mewa akwai tagayyurul hal, al'amuransa za su canza a can. Mewa ko da nan ana ganin mutumin kirki ne, ɗan aljanna ne, mewa al'amarin ya canza ya zama ƙila mewa ɗan wuta ne. Allah sauke. Kai, abin mamaki dai babin sai yana da yawa, yana da bayani da tsawo. Mewa sai dai mutane sun bugo mun masu tambayoyin da muke guda 22 da ake al'ada, ƙila za a iya samun bambancin wasu fassarorin kuma bayan abin da muka faɗi. Wallahu alam.